Barista, barka da zuwa.
Barka da ƙoƙari.
To, ana ta alhinin rasuwar marigayi Janar Rabe daga Katsina.
Allah ya ji kanshi.
Amin. Farko abinda 'yan Najeriya suke magana a kai, 'yan ta'addan nan sun nuna ƙarara ga inda suke riƙe da shi. Har ake cewa maciji ya sare shi. Ana tsammanin hukumomin tsaro na Najeriya za a ga sun je an ɗauko shi koko an yi maganin su, aka ji shiru. Na biyu, ko bayan kwana 2 sai aka ji an ce ya rasu. Ana zargin cewa 'yan ta'adda su suka kawo gawarsu, ana tsammanin jami'an tsaro su yi wani abu. Na uku, matar shi inda tare aka kama su kuma tana gurin a tsare ba ta dawo ba. Kwatsam bayan kwana 2 da rasuwarsu ko da rasuwar shi sai aka ga ita ta ɗauko. Abin tambaya ga 'yan Najeriya, to su sauran waɗanda aka yi garkuwa da su, su ba 'yan ƙasa ba ne? Ita kaɗai ce za a ce an dawo da ita? Mu fara da sakacin da aka yi tun farko da inda 'yan fashin dajin suka nuna ga inda suke, jami'an tsaro ba su yi komi ba.
To ai wannan sakaci ba yau suka fara ba. In baka manta ba, an kame Sarkin Fulanin Bungudu a hanyar Abuja, ko? Jami'an tsaro suka tseratar da shi sai da aka biya fansa, ko? An kama Maharazu Tsiga, abokan shi su suka haɗa kuɗi aka biya. A ƙarshe ka san wulaƙancin da aka yi ma Maharazu, sai ga shi wai daga ofishin National Security Advisor na Najeriya an ɗauko shi an kai shi Abuja, wai aka yi hoto da shi a matsayin an tseratar da shi. Bayan ya tabbata cewar abokan shi na makaranta da na soji su suka biya kuɗin da aka tseratar da shi. Kaga biyu ko? Sarkin Gobir, Allah ya ji ƙanshi. Ban san abin da ya sa mutuwar Sarkin Gobir ta tsaya mani a rai ba. Mutumin nan sai da aka wulaƙanta shi, gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi komai ba. Gwamnatin tarayya ba ta yi komai ba. National Council of Traditional Rulers na Najeriya ba su ce komai ba. To ƙarshen ƙarshe a wulaƙance mutanen Gobir ba mamaki ma APC za su zaɓa a 2007 duk da abin da aka yi ma Sarkin Gobir. Kuma sojojin a Najeriya suke, 'yan sanda a Najeriya suke. To ka ga abin da aka yi ma Alex Badeh a gonarsa a Nasarawa. Alex Badeh fa shine Chief of Air Staff. Haka 'yan waɗannan wulaƙantattun mutane haka suka bindige shi. To ƙarfin kuma da suke samu shine, kaga yanzu ba ma talakawa ba, tunda kamar ni yanzu ko an kama ni in aka kira sunana yana cikin jerin sunaye ne kawai. Amma yanzu kaga ai sun fara kama manyan mutane, wanda shine haɗarin. Haɗarin kuma shine a ga yadda gwamnati bata damu da irin waɗannan kamun ba, wai har sai mutum ya mutu. To abin da ya faru da Abubakar Rabe kenan. Wannan kamu da aka mashi na yi mamaki ainun don wasu dalilai. Kaga da farko tun daga ran da aka kama shi har kwana 10 da ya ko kwana 11. Kaga Nigerian Army ba ta yi issuing statement ba.
Ko da ta yi ba a gani ba.
Ka gani? Da za mu gani. Da za mu gani. Ai abu ne wanda yake bayyananne. Ba ta yi ba. Defense Headquarters, inda shi ne mai magana da yawun Defense Headquarters lokacin yana soja, ba ta yi magana ba.
Kamin ya ritaya.
Ka gani ko? Ministan Defense bai yi magana ba.
na tsaro
Ka gani ko? Chief of Army Staff bai yi magana ba. Chief of Defense Staff bai yi magana ba. Katsina State Government ba ta yi magana ba. Federal Government ba ta yi magana ba. Duk da hasko Rabe Abubakar da aka dinga yi a kafafen watsa labarai. Kusan duk abin, kusan ba ranar da ba a hasko shi. Saboda 'yan ta'addan suna turo bidiyo kuma muna gani. Har zuwa lokacin da ake cewa wai maciji ya sare shi, baka ga ganye a kafan shi ba? Wataƙila sun kwaikwayi iyayenmu ne da suke magani da ganye wajen jan guban maciji daga cikin jijiyoyi. To amma wataƙila ba su san ganyen ba, ko kuma ya zo ga ajali. Sai da ya mutu ne fa wai sai gwamnatin jihar Katsina take cewa wai ya yi mutuwan Allah da Annabi. Haka fa ta ce, mutuwan Allah da Annabi shine natural death. Ka gane ko? To don Allah, mutumin da yake kamar Rabe Abubakar, mutumin da a shekara 30 bai taɓa zaman ƙasa ba, sai dai in sallah zai yi.
Sallan ma ka san ba a ciyawa ba ne aiko, ba a ƙasa ba ne. Kafet ɗinsu ma ka san ba irin namu ba ne. Sai gashi an sa shi cikin mutane waɗanda bai taɓa tsammanin ma zai zo kusa da su ba. Aka zaunar da su a ƙasa, waɗanda ba koman komai ba. Waɗannan 'yan ta'addan su menene? Da farko ba sa ba da gudumawa ga ci gaban Najeriya. Ba sa kawo komai game da ƙaruwar tattalin arzikin Najeriya. Ba sa yi da komai ga ci gaba na rayuwa ga 'yan ƙasa, sai ƙasƙanci. Waɗannan kuma ba a cikinsu kuma ba wanda ya kai shekara 35. Shugabansu wanda an san shi sananne ne a Batsari. Wai yanzu ka san yanzu Fulani wai suna sa ma kansu sarautar bare-bari. Sai ka ga Bafulatani wai shi Kacalla. Wai Kacalla Muhammadu, Kacalla Turji, Kacalla menene. To wai shi Kacalla Maha ba wanda bai san shi ba a Batsari. Ɗan shekara 30. Wai shi ne ya kama wannan mutumin. Amma sani sojin Najeriya, maimakon mu ji cewar GOC nan na Sokoto da unit na sojoji da suke Gusau, da unit na sojoji da suke Abukur a Katsina, ga kuma sojojin da aka girka a Kaduna, a ce a tada sojin sama, a tada sojojin ƙasa, in ma da gulbi a can, a kira Navy, a ce duk yadda za a yi kada wanda ya bar dajin nan, kada wanda ya bar dajin nan, kuma a ceto Rabe Abubakar da ransa da sauran waɗanda suke tsare. Amma wai sai da ya mutu shine wai sai mahukunta ke fidda alhini akan mutuwarsa, bayan alhinin bai da amfani. Alhinin bai da wani amfani kwata-kwata, bai ma kamata su yi ba.
Ya kake kallon yadda ake zargin cewa ma 'yan ta'adda ba ma sojoji suka anso gawar shi ba, su 'yan ta'addan ne suka ga karin
Ai ba zargi ba ne ba, an nuna mana hotunan ba, ai an hasko hotunan. An ce 'yan ta'adda su suka zo da gawar, kowannensu ya girka ma kanshi bindiga da harsasai, ko da za ta ɓaci. Wai ma suna da ƙarfin da za su zo inda sojoji suke. Ni abin da ke bani takaici shine yadda wasu mahukuntanmu wai har yanzu suna da yardar cewar waɗannan mutanen daji wai za su tuba. Wallahi ba za su tuba ba. Duk yadda kai da su, kaga inda tuba ne da yanzu ba Boko Haram. Kaga dai ba irin gatan da ba a masu ba. Labarin da na samu daga Gombe, da yadda wanda yake cikin waɗanda suke masu abin da ake kira rehabilitation, ni da ya labarin ɗaki da gadon da suke kwanciya da irin abincin da suke ci, ban taɓa kwanciya a irin ɗakin ba, ban taɓa irin cin abincin ba, kuma suturan da aka ba su ban taɓa sanya irin shi ba. 'Yan ta'adda. Amma ka san a haka suka koma daji?
Duk gatan da aka musu.
A haka suka koma daji suka rungumi bindiga. Ka tuna gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari? Saboda sulhun da yake ganin yayi da 'yan ta'adda, ya yi ganganci ya hau jirgin sama da 'yan ta'adda ya sauka Makka, wai don su yarda cewa gwamnatin jihar Zamfara ta yarda da su kuma za ta musu abin da ake so. Gwamna ya hau jirgi da 'yan ta'adda don su ƙara yarda da shi. Da suka dawo daga Makka ba su koma daji ba? Gwamnatin jihar Katsina, Masari, kowa ya gani, Masari ya je gungun 'yan ta'adda wajen sau uku. Ga sunan ga shi da masu gadin shi da sojoji, su kuma ga su da bindigoginsu. Amma haka gwamnan ya yi magana da su, ya musu alƙawura, ya kuma cika musu alƙawura. Akwai lokacin da a jihar Katsina sai an biya su a biya ma'aikatan gwamnati, ba su koma daji ba. Don haka maganar sulhu da su a mance da wannan.
To mu duba yadda ake ganin cewa lokacin da shi marigayi Rabe ya rasu, matar shi tana hannunsu. To abin da zai fi ban al'ajabi da ban haushi, lokacin da aka fara nuna bidiyon su, akwai al'umma da dama waɗanda su ma 'yan ƙasa ne waɗanda aka yi garkuwa da su. To sai daga baya ake ganin ita mata an je an ceto ta, kuma ana zargin cewa kamar su ma 'yan fashin dajin ne su karan kansu suka dawo da ita. To abin da ke ɗaure ma 'yan ƙasa kai, barista, To su waɗancan waɗanda aka ajiye a gurin ko waɗanda aka yi garkuwa da su, su ba al'umma ba ne, inda lokacin da aka ga an dawo da ita, ita kaɗai aka dawo da ita, kuma bisa lokacin da bidiyon sai fito akwai al'ummar da aka yi garkuwa da su a gurin.
To ai shi talaka shi ke damun kanshi, yake ta raɓar masu mulki, yake ganin kamar za su taimake shi. Shi talaka a Najeriya ba komai ba ne. In ka kira shi banza ma ka yi daidai. Don a wajen masu mulki shi banza ne. Amfanin talaka ɗaya ne, in aka zo zaɓe ya taimaka a yi maguɗi, sunan shi ya kasance cikin jerin waɗanda za a lissafo a matsayin an samu ƙuri'u masu yawa waɗanda za su kai ga an ci zaɓe. Bayan wannan, wallahi talaka ba komai ba ne. Don haka talaka dole ya yi tunani ya yi mafita ma kansa. Mafitar kuma shine ya rabu da masu mulki, ya san su ba 'yan uwan shi ba ne. Don haka duk matsayin da zai ɗauka ko wani mataki na rayuwa, ya ƙaurace ma irin waɗannan mutane da yake raɓar su. Ka gane ko? Da farko kar ka je gidansu, kar ka karɓi abin hannunsu. Ka gane ko? Kar ka yi hulɗa da su, ka bar jam'iyyarsu. Kar ka zaɓi jam'iyyarsu. Ka je jam'iyyar da za ka zaɓi wanda kake tsammanin shi ɗan uwanka ne. Kuma shi ma in ka zaɓe shi ka ƙaurace mashi.